Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Muna muku fatan alkhairi da barka da zuwa wannan channel namu mai albarka mai suna Learn with Lambda. A baya mun gabatar da bidiyo akan gabatarwa akan HTML. So akwai abin da mun manta ba mu faɗe shi ba. Wato asalin wannan series na HTML da muke yi, muna yi ne musamman ma waƴanda ba su da kwamfuta, wayar hannu suke da ita. So musamman ma waƴannan mutanen ne muke musu wannan tutorial ɗin. So kaga ba excuse mutum ya ce ban da kwamfuta, ba zai yiwu na yi coding ba. So da wayar hannunka za ka yi. Insha Allahu a wannan series ɗin, daga farkon HTML zuwa abin da Allah ya sawwaƙa, za mu nuna muku yadda za ku ringa ƙirƙiran shafin yanar gizo da wayar hannunku da yardan Allah. So a baya mun gabatar da darasi akan gabatarwa akan HTML, amma a taƙaice a wannan episode na biyun za mu yi cikakken gabatarwa da tarihin samuwan HTML. So wannan shine topic namu na yau na episode 2 kenan. A wannan gaban za mu gabatar muku da wato cikakken main HTML ɗin da kuma tarihin samuwarsa, ta yadda aka samar da wannan markup language na HTML ɗin. So da farko idan muka ce HTML, me wa'yannan haruffan na HTML, me cikakken ma'anarsu? Cikakken ma'anarsu shine Hyper Text Markup Language. Hypertext Markup Language shine cikakken ma'anan HTML. HTML shine yare, wato HTML shi yare ne wanda da shi aka kafa shafukan yanar gizo. Alal misali, ai mutum ma ya kafu ne da gaɓoɓin jikinsa, wato ƙafafu, hannaye, kai da sauransu. Haka shi HTML idan aka zo ɓangaren web design, shi yake tabbatar da cewa komai ta kafu na website ta hanyar samar da content da sauransu. HTML elements, wato HTML element ne take faɗawa browser cewa ta bayyanar da abubuwan da take ɗauke da shi na rubutu, hotuna, videos, audios da sauransu. To wannan shine ya kawo mu gaba na gaba, wato HTML document. Wato me ake nufi da HTML document? Wato wannan shine irin tsarin rubutu ko commands na HTML wanda kowane file ko web page ke ɗauke da shi. To a yanzu insha Allahu za mu farfasa muku bayani daki-daki a kan shi HTML document ɗin. So layi na farko, idan an lura, an fara da me? Less than exclamation mark, sai doc type HTML greater than. Ko? So wannan layi na farkon abin da take nufi, tana faɗawa browser ɗinka, browser kan da za ta karanci wannan file na HTML ɗin ta bayyanar da abubuwan da ke ciki, tana faɗawa browser ka cewa ai wannan file ɗin ko kuma wannan website da za a ƙirƙiro ana amfani da version na HTML5 ne. Wannan ita ne abin da take faɗa. Za mu zo mu ji tarihin HTML inda za mu ga version version nashi. So wannan layi na farkon tana faɗawa browser ɗinka Wannan page ɗin ko kuma wannan file na HTML ɗin na amfani da sabon latest version na HTML ne wajen ƙirƙiran wannan website ɗin. Wato sai layi na biyu shine less than HTML sai greater than. Me wannan yake nufi? Idan an lura kasan shi ƙarshe za a ga an zo an rufe shi less than sai slash sai HTML sai greater than. So wannan layi ɗin na farkon da kuma na ƙarshen layin, abin da suke nufi, wannan shine tushen kowane shafin yanar gizo. Wato dukkanin abubuwan da kake gani a cikin website, dukkanin abubuwan da kake gani a cikin website suna tattare ne a cikin wannan HTML na farko da kuma HTML na ƙarshe da kake gani. Dukka suna tattare ne, an tattara su an zuba su a ciki ne domin ta bayyanar da ita a cikin browser. Da a ce za a cire wannan HTML element, da a ce za a cire shi, a cire na farkon a zo a cire na ƙarshen, da za ka ga website ɗin ba zai bayyanar da abin da ake so ba. Kenan wannan shine asalin tushen kowane shafin yanar gizo. Da shi ne ake browser take gane cewa eh, wannan HTML ne, website ake so a ƙirƙira, sabida haka bari na bayyanar da abubuwan da ya tattara a ciki. Wannan shine asalin meaning na element HTML element na wannan tag ɗin. So abu na gaba shine idan mun lura akwai head. Za mu ga less than head sai kuma greater than. Idan aka zo kasan shi sai a ga less than slash head greater than. So wa'annan tag da ake gani, na farkon ana kiran shi open tag, na biyun kuma close tag. So dukkanin bayanai da ake so a ƙara wa wannan website ɗin, ana so dukkanin wasu bayanai da ana so a ƙara wa wannan website ɗin ana saka shi ne a tsakankanin wa'annan tag ɗin guda biyu. Open tag na head da kuma close tag na head. Misali, kai ne ka ziyarci ko kuma kai ne kake ƙirƙiran shafin yanar gizo irin na wanda ake sayar da data. So idan ka zo ƙirƙira sai ka lura tsakanin head tag, open head tag da kuma close head tag ɗin nan, a tsakanin za ka sa ƙarin bayanai wanda idan user ka yana neman irin wa'annan website ɗin nan, idan yana nema search engine ta fito mishi da a kan gaba. Misali, wajen hashtag naka kasa a meta description naka kasa wannan shine website na sayar da data waye waye, ka yi ta bayani sai ka zo ka yi bayanin abubuwan da kake sayarwa. So idan user yana neman irin wayannan website ɗin, ta wannan head ɗin ne, description da ka yi waye waye da sauransu da ka yi, ta wannan hanyar ne wannan naka zai zama zai fito ma da user a browser a kan gaba. Wato head yana da amfani sosai. Wannan sai mun zo practical part za mu gan shi insha Allah. Sannan muna da body. Akwai body tag.
Idan an lura, ga shi nan body tag. So wannan body tag shi ma yana da less than, body greater than. Sai kasance in an lura less than slash body greater than. So dukkanin abubuwan da ake so, dukkanin abubuwan da kake gani a cikin website ana sa su tsakanin body guda biyu. Ana sa su tsakanin open body tag da kuma close body tag ɗin, a ciki ake saka su. Misali, in ka ziyarci website za ka ga akwai hotuna, akwai rubuce-rubuce, akwai audio, akwai waye-waye. To dukkanin abubuwan nan ana saka su ne a tsakankanin body tag. So wannan shine cikakken bayani akan HTML document da kuma aikin da suke yi. Wannan shine ya kawo mu gaba na kusa da ƙarshe wanda za mu yi bayani menene HTML element. Wato idan an ce HTML element shine start tag, wannan open tag naka da content da yake ɗauke da shi da kuma close tag naka. A taƙaice shi ake kira da HTML element. A wani kaulin yana cewa HTML element shi komai ne, dukkan fara daga open tag naka da content da wannan da content nashi da close tag nashi. Duka wayannan abubuwan idan aka haɗa su waje ɗaya su ake kira da HTML element. Misali, a nan na kawo misali a wajen H1 shine start tag, shine open tag naka kenan. My first heading, idan ka lura, shine mai element content, shine abin da ake so a bayyanar da shi a browser. Sannan wannan na ƙarshe shine end tag ko kuma a kira shi da close tag. Sadda aka buɗe heading 1 da ake so a bayyanar a browser, sai aka sa abin da ake so a bayyanar a zaman heading 1 ɗin, sai aka zo aka rufe shi. So wannan shine misalin HTML element, da fatan an fahimta. Akwai wasu element da ba sa ɗaukan komai, da ba sa ɗaukan komai. Irin wayannan element ɗin ba sa ɗaukan komai a ciki. Irin wayannan element ɗin ba sa ɗaukan komai a ciki. Ai idan kun lura, H1 ya ɗauki my first heading. So irin wayannan element da za mu muku bayani a yanzu su ba sa ɗaukan komai. Su ake kira da empty element kuma ba su da end tag. Idan kun lura, a H1 yana da start tag da kuma end tag. So irin wayannan akwai wasu element da su ba su da content, ba su da end tag. Misali irin su break, irin su horizontal line shine HR da sauransu. Me ake nufi da browser, web browsers? Wato web browsers suna da matuƙar amfani a ɓangaren web design. Amfanin web browsers irin su Chrome, Edge, Firefox, Safari da sauransu shine suna karanta commands da suke cikin file ɗin HTML sannan su bayyana da abin da yake ciki daidai. Wannan shine ya kawo mu gaba ta ƙarshe, wato tarihin HTML. Tun lokacin farko-farko da aka samo World Wide Web, wato WWW, akwai versions na HTML da yawa.
So idan an lura a wannan tabular form ɗin, za mu ga shekaran da aka samo HTML da kuma irin version ɗin da aka ringa samowa a shekarun baya. So version na farko da aka samo shi a 1989. So wannan version na HTML ɗin, Tim Berners-Lee shine mutumin da ya ƙirƙiro WW, shine version na farko na HTML a duniya. Sannan akwai a shekara ta 1991, har yanzu dai Tim Berners-Lee shine wanda ya ƙirƙiro HTML. A shekara ta 1993, Dave Raggett Draft ya ƙirƙiro HTML Plus. A shekara ta 1995, HTML Working Group Define suka samar da HTML 2.0. A shekara ta 1997, shekaran da aka haife ni kenan, 1997 aka samar da HTML, W3 recommendation suka samar da HTML 3.3.2. A shekara ta 1999, W3C recommendation suka samar da HTML 4.01. A shekara ta 2000, W3C recommendation suka samar da XHTML 1.0. A shekara ta 2008, WHATWG HTML5 suka samar da shi. A shekara ta 2008, WHATWG suka samar da HTML5. Lokacin farko da suka samar da wannan HTML5 a lokacin, amma ba su gama ƙarasar da wannan version ɗin ba, suka fitar da shi public, kowa ya yi amfani da shi, amma ba su gama ƙirƙiro version ɗin ba. A 2012 still ƙungiyar WHATWG suka samar da HTML5 ya zama cikakke, version na HTML5 ya zama cikakken version suka samar da shi. A 2014 W3C recommendation suka samar da HTML5. A 2016 W3C Candidate Recommendation suka samar da HTML 5.1. A 2017 W3C recommendation suka samar da HTML 5.1 second edition. Still har yanzu dai 2017 W3C recommendation suka samar da 5.2. So wannan shine cikakken tarihin yadda aka samar da HTML wanda har ila yau muna amfani da shi wajen ƙirƙiran website. So a wannan tutorial ɗin, insha Allahu, za mu ringa yin amfani da the latest version ɗin ne wajen implementing website. Wannan shine ya kawo mu gaba ta ƙarshe. Insha Allahu a darasinmu na gaba za mu gabatar muku da application ɗin da za ku yi amfani da shi wajen rubuta code na HTML. Ku yi running ɗin shi ku ga result ɗin me take bayarwa. So wannan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel namu, ka mana subscribing, ka yi liking ɗin bidiyon, ka yi sharing don sabida sauran 'yan uwa su amfana. Sannan ka yi wannan nashi, ka Ka taɓa ƙararrawa ɗan sabida duk lokacin da muka ɗaura wani sabon bidiyo za mu sanar da kai. So mun gode.